Barkanku da zuwa masu sauraronmu a cikin wani sashinmu na wasan harshen Hausa a cikin Komuko TV Ɗanɗanon Hausa. A sashinmu na yau za mu yi kira ne ga mutum ɗaya domin ya kira mu ya ce yana so ya gwada lashe 200,000 namu. A ganin ku zai ci nasara ko bai ci ba? Bari mu gwada shi mu gani. Ina kwana Malam Peter?
Lafiya, ina kwana, ya yau ne?
Lafiya kalau. Ya iyalin?
Sannuwa. Lafiya kalau, ya aiki ne?
Lafiya kalau, lafiya kalau.
Sannuwa.
Malam Peter, ka kira mu ka ce za ka iya ka gwada lashe wannan 200,000 namu ɗin.
Eh.
Kana so ka gwada ko? To ina so ne ka gaya mana kai kana kira daga ina ne kuma aikinka menene?
Ok, ina kira daga Plateau State. Jos, Plateau State.
Ok.
Eh.
Bari na gaya maka ɗan rules namu. Question ɗin idan na tambaye ka, kana da 4 seconds ka bani ansa.
To.
Kuma amsan da za ka bani is either ka zaba a cikin A ko B ko C ko D. Kar ka faɗa min ko mene amsan ba, amma za ka ce mun A ne ko B ne ko C ne ko D.
To.
Ka gane ba?
To. Eh, na gane.
To bari mu shiga cikin tambayoyi.
Yawa.
To, tambayanmu na ɗaya gashi nan, kana ji ba?
Eh, ina ji.
Rana tana fito daga A gabas, B arewa, C kudu da kuma D yamma.
A.
Na gode.
A, A.
Na gode, na ji amsanka, na ji. Na gode kuma daidai ne.
To, na gode.
Yawwa, kuma tambaya na ɗaya da na yi maka ya saka ka ka samu 500.
To, na gode.
Eh. To bari mu shiga tambaya na biyu.
Yawa. To.
A wace jiha ta shahara da bikin kamun kifi na Argungu? A.
To.
Kano, B. Sokoto, C. Niger, D. Kebbi. Ka kara jin options ɗin kuma. A.
To.
Kano, B. Sokoto, C. Niger da kuma D. Kebbi.
Da.
To Malam Peter, ka samu ya zama ka samu 800.
To, na gode.
Sai ga tambayarmu na uku.
To.
Me ake kira wurin saya da sayarwa? A.
To.
Makaranta, B. Kasuwa, C. Asibiti da kuma D. Bayan gida.
Ba.
To Malam Peter, ka samu tambayarmu na uku. Kuma a hakan ya saka ka ka samu 1,200.
Yawa, na gode.
Bari mu shiga tambayarmu na nawa? Na huɗu.
Na huɗu, eh.
Menene sadarwa? A.
To.
Yi shiru. B. Raba bayanai. C. Faɗa. Da kuma D. Kadaici.
Ba.
Daidai ne. Malam Peter, ka samu tambayarmu na huɗu, kuma tambayarmu na huɗu ka samu 1,600.
Ba, na gode.
Bari mu yi tambaya na biyar.
Na.
Kana ji na ba?
Eh, eh.
A cikin fim na October 1, menene fim ɗin ke magana a kai? A. Yancin kai. B. Kafin mulkin mallaka. C. Yakin basasa. Da kuma D. Zamani na yanzu.
Ba.
Oh, oh.
Ah.
Malam Peter.
Kai.
Gaskiya ka yi ƙoƙari.
To, na gode.
Ka yi ƙoƙari, amma amsanmu ba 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 ne.
To.
Amsanmu shine A.
Ok, ni ne abin.
A ɗin shine yancin kai.
To, shi kenan.
To, mun gode Malam Peter. Gaskiya ka yi ƙoƙari da tambayoyin Amsa.
To, na gode. Na gode.
Amma ina so ne ka faɗa mana wani kalmar da kana so mutanen da suna saurara su ji. Kana da sako musu?
To, abin da a dinga sa, a dinga sa, a dinga jin ko a dinga kallon su videos don a yi koyi ba ma yara don su san yadda za a koyi Hausa da kyau.
Haka ne. To, mun gode, Malam Peter. Sai mun kara ji.
To, na gode. To, na gode sosai.
Wata rana.
To, na gode.
To, na gode. Bye bye.
Yawwa. Bye bye.
To, masu sauraro, a fatan kun ga wannan gwajin ba? Wannan kujera mai zafi ne, ana kiran shi hot seat. A fatan in kun ga wannan za ku so ku participate kuma. Ba wahala ba inda kuka gan shi. Sai wata rana kuma idan muka dawo, za mu dawo muku da wani kira kuma. Sai wata rana, na gode.